To jama'a, yau in ka duba damban yau, kai ka san cewa Dogo ya yi ƙoƙari, ya yi namijin ƙoƙari ga damban.
Ni na ɗauka ziga shi kuka yi ku kai shi ku baro.
Ba ziga ba ne mai gida, ai Dogo jarumi ne. Idan ka kalli damban da kyau, ai Ali Kanin Bello ya gaji, ya gaji. Ai wannan zagi dan waken zagaye da kace Dogo yake yi, ai tsalan damba ne ai.
Ba ka ganin ba kwa tsoron a sake haɗuwa kan wani abu ya faru?
Ai ko an jima da yamma a kuma damban, ko an jima da yamma a kuma, ba na jin gogana.
Kai kana ganin hakan ne maganan da mai magana da yawun ku yake?
Haka take, ko yanzu ko gobe ko yanzu yanzu ma a koma wasa.
Sarkin dambe ba Ake magana na Najeriya gaba ɗaya, ko kuma in ce na Afirka. Kaga yadda ake magana fa, ba wai su Alasan ko Ramadan ba da kake jira.
Sarkin damben da kace, eh, sarkin dambe ne gaskiya, amma kuma ai sarautan ai a dambe ne ya ci ta ko?
Eh.
To ai a damben mu ma shi ma ya san mu a damben mu sarauta ta mu je, kawai sarauta zuwa take.
To PRO, wai kana ganin za ku iya warware wannan sarautar ne, ko dama sarautan ku ne aka ƙwace, kuna da wani abu?
To ai mai gida, abinda nake so ka gane, shi Ali Kanin Bello, ka tambaye shi da kyau ina ya taso, suwa suka hora shi. Gura madan ta hora shi. Ka gaya ma kowa kuma ka tambaye shi ka ji, Gura da ta hora shi. Da haka kafin ya ci wani sarauta, ai Gura da sun ci sarauta, kuma Gura da su suke da sarautan dambe, saboda su ne yan dambe, su ne duniya ta sani da dambe, Gura Mada.
To wai yanzu me kuke nufi? Ba mu san Dogo ba, sai kwatsam gashi kun kawo mana Dogo. Kuna me kake maganan ka ne? Dama akwai yara da za ku kawo ku ba mu mamaki.
Ai abin da ya sa muka kawo shi, saboda Dogo mayaki ne, sarkin yaƙi ne, shi yasa muke so zo ci mayaka, kuma ya fara ci kenan.
Akwai fa Ramadan da Alasan.
To Ramadan, Allah na tuba, ya san kwanan wasan ai. Shi Ramadan din da Alasan ɗin duk sun san kwanan wasan ai.
Alasan fa na gari.
A'a, to mai gida, ai za a buga damban ai, Allah kai mu sati mai zuwa ko an jima da yamma. Alasan ya san waye Gura Mada, ya san su.
To yanzu wani sako kake da shi wa sarkin dambe da Alasan da Ramadan?
To ne ina musu saƙon alheri a tare da su, saboda abokan dambanmu ne, abokan neman abincinmu ne duka, amma muna addu'a Ubangiji Allah ɗora mu a kansu.
To kai fa Dogo, me zaka ce game da Ramadan da Alasan a ƙarshe?
Abinda zan ce tsakanina da su kawai, Allah ya yi mana fatan alkhairi gaba ɗayan mu. Tsakanina da su duka, Allah ya ba kowa abin da yake.
Amma ka ce ko an jima sarki ya sake fitowa.
A ai wannan ba wai a baki na kulle na yi faɗa ba, a baki na buɗe na faɗi wannan magana.
Ko an jima sarki ya sake fitowa.
So ai na gaya ma, ni baki na buɗe na faɗi wannan, ba wai na kulle baki na bane.
Kar ka biye mafi yaro ko dan yana waje.
A'a, ai ba wai zan biye mai na san
Yaro da da zai ƙara ne yana waje, kar ka tura shi.
Na yarda da kaina ne.
Ai in ai bai ga ko farauta aka tafi, in ka sake karanka, saboda ka riga ka san karanka jarumi ne, in ka sake shi akwai kirari da ake masa wanda zai je kamo dabba. To za ka ga shi karan yana daɗa hazaka, kai ma kana daɗa ƙara mai ƙarfin gwiwa. To haka Dogo yake.
To kana ganin a gaba muna da wasu sabbin guramaɗa da za a kawo ne?
Suna nan, suna nan.
Anya ba mata za ku kama?
A ina? Ai ba mu da mata a Gura Mada, sai maza. Ba yawa sai yaki Gura Mada, ba yawa sai yaki Gura Mada. In dai damba ne tana Gura Mada. Kuma sati mai zuwa yara suna nan zuwa, matasan 'yan dambe sabbi ma kuwa suna zuwa daga Birnin Kebbi, za su zo gidan nan insha Allahu.